Zato cikin rashin tabbas na ci gaba da mamaye siyasar Kano kan wanda zai ɗare kujerar mataimakin gwamna Abba Kabir Yusuf bayan murabus ɗin tsohon mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya zo a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Jihar ke shirin tsige shi. Rahotanni sun bayyana cewa Gwarzo ya ajiye muƙaminsa ne a ranar 27 ga watan Maris na 2026 domin yayyafa ruwan sanyi ga wutar rikicin siyasa da ta kunno kai sakamakon wasu zarge-zarge da majalisar ta gabatar a kansa. Bayan wannan mataki, hankula sun karkata kan wanda zai maye gurbinsa, inda majiyoyi ke cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai miƙa sunan wanda zai zama sabon mataimaki ga Majalisar Dokoki domin tantancewa. Bincike ya nuna cewa akwai manyan 'yan siyasa da ake ganin suna cikin jerin waɗanda ka iya zama mataimakin gwamnan Kano, waɗanda suka haɗa da Murtala Sule Garo, Salihu Sagir Takai, sai kuma Right Honorable Jibril Ismail Falgore, shugaban Majalisar Dokokin Kano. A hannu guda, akwai hasashe kan irin su Kabiru Alhassan Rurum, baya ga Sa'adatu Salisu, shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon a Kano, da dai sauransu. Wannan lamari ya zo ne a daidai lokacin da siyasar Kano ke fuskantar sauye-sauye, musamman na jam'iyya da rikice-rikicen cikin gida da suka biyo baya, inda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya raba gari da tafiyar jam'iyyar NNPP, lamarin da wasu ke wa kallon butulci irin na siyasa ga mai gidansa Rabiu Musa Kwankwaso. Tuni ma dai Majalisar Dokokin Kano ta dakatar da yunƙurin tsige tsohon mataimakin gwamnan na Kano, wanda ya bi tafiyar ɗariƙar Kwankwasiyya tare da madugunsu zuwa cikin jam'iyyar ADC bayan ficewarsu daga NNPP. Masana na ganin cewa zaɓin wanda zai zama mataimakin gwamna na iya zama wata hanya ta daidaita siyasa tsakanin ɓangarori daban-daban, musamman la'akari da yankunan da 'yan siyasar suka fito. Har yanzu dai ba a bayyana sunan wanda zai maye gurbin Gwarzo a hukumance ba, amma ana sa ran gwamnan Kano zai ɗauki mataki nan ba da jimawa ba, yayin da siyasar jihar ke ƙara zafi gabanin shekarar zaɓe ta 2027 mai zuwa. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.